Danginka makusanta. Qala ya ma'ashara quraishin, mazala sai ce ya ku taron quraishawa, aw kalimatan nahwaha, ko wata kalma makamanciyar wannan. Zamu zo mu cire wannan da iskalat din da yawa fa. Ishtaru anfusakum, mazala ya ce ku sayo rayukanku, ku ceto rayukanku. La ughni ankum min Allahi shay'a, bazan iya amfanar da ku, bazan amfanar da ku komai a wajen Allah ba. Ya bani Abdi Manafin, ya ku iyalan gidan Abdi Manaf, la ughni ankum min Allahi shay'a, bazan amfanar da ku komai, bazan wadatar da ku komai a wajen Allah ba. Ya Abbas bin Abdul Muttalib, mazala ya ce ya Abbas dan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a, bazan wadatar da kai komai daga Allah ba. Wa ya Safiyatu ammata Rasulillah, mazala ce ya Safiya gwaggwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki min Allahi shay'a, bazan wadatar da ke komai a wajen Allah ba. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, manzala sai ce ya ke Fatimatu yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salini ma shi'ti min mali, ki tambaye ni abin da kike so kike da buƙata na dukiyata, amma a ranar kiyama a wajen Allah la uguni anki min Allahi shay'a, a wajen Allah bazan wadatar da ke komai ba. Idan aka je lahira kowa ta kan shi yake yi. Wannan hadisin yana da abubuwa da yawa matuƙa, bari mu ji takrijin sa. Imam al-Bukhari ya rawaito shi a Kitabul Wasaya, babu hal yadkhulun nisa'u wal waladu fil aqarib. Shin ɗanka, matarka, shine mas'alar mu ta farko ta yau. Shin wai da mata ko ba sa cikin dangi kamar kusanta? Shine hadisi na 2703. Bukhari ya sake rawaito shi a Kitabul Wasaya, babu hal idza waqafa aw sali aqaribihi wa man al aqarib. Shin idan mutum zai yi waƙafi, shin zai bar wa makusantansa ne? To kuma su waye makusantanka? Shine hadisi na 2752. Bukhari ya sake rawaito shi waje na uku a Kitabul Manaqib, man intasaba ila abaihi fil Islam wal jahiliya. Shine hadisi na 3525. Bukhari ya sake rawaito shi a Kitabut Tafsir, babu wa anzir ashirataka al-aqrabin, shine hadisi na 1770. Bukhari ya sake cewa Kitabut Tafsir, surat Tabbat yada abi lahabin wa tab, zamu zo mu ji tafsirin ta, hadisi na 1971. Muslim ya rubuta Kitabul Iman, babu fi qawli ta'ala wa anzir ashirataka al-aqrabin, shi hadisi na 206. A Jami' Tirmizi, Imam Tirmizi ya rubuta al-Jami' Kitabuz Zuhud, babu ma ja'a fi inzarin nabiyyi qaumahu, shine hadisi na 2310. Kuma ya sake rubuta Kitabut Tafsir, babu wa min surati Shu'ara, wannan ayan na cikin surati Shu'ara aya ta 214 ba, shine hadisi na 3184. Al-Baihaqi a cikin littafinsa Kitabul Wasaya, babu ma nusika min al-Wasaya, ya rawa wannan hadisi, shine hadisi na 3184. Hadisi na 12875 kai. A Nisa'i ya rubuta Kitabul Wasaya shima, babun idza awsa li ashirati al-aqrabin, hadisi na 3659. Ibn Taymiyya zamu zo mu ji sharhin sa, ya magana doguwa kan hadisin a cikin Minhaj Sunnatun Nabawiyya, mujallad na 7, shafi 327. Ad-Darimi ya rubuta Kitabur Riqaq wa anzir ashiratakal aqrabin da yake fassara wannan ayar, hadisi na 2788. Al-Ghazali ya kawo shi a cikin Hilyatul Awliya, haka yana cikin Kitabu Sahihu Sira na Albani, Sifatul Kubra, yana cikin Tabaqatul Kubra da Ibn Sa'ad ƙarƙashin Asiratu Sharifa. Ibn Khuzaima ya rawaito shi babu yayi ma abwabul huquq wat taqwa, albabul khawf wat taqwa, da kuma faslun fi hijrati sallallahu alaihi Madinati wa ahwalihi fiha, lokacin da yake magana akan yadda manzo Allah ya hijira da kuma irin abin da manzo Allah ya tarar a garin Madina. Al-Bazzar ya rawaito a cikin Musnad Al-Bazzar, ya bashi cikin Musnad Ali bin Abi Talib da kuma Musnad Huzaifa bin al-Yamani. Al-Baghawi ya kawo shi a cikin Sharhi Sunna a Kitabu Ru'ya, babu Ru'yatul Uyun wal Miyah, shine hadisi na 3742. Al-Baihaqi a cikin Kitabul Jami' li Shu'abul Iman, wanda muke ci masa littafin Shu'abul Iman ɗin nan, Baihaqi ya kawo shi. Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya, Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya mujallad na 6 shafi na 640. An-Nawawi ya kawo magana doguwa mai kyau, zamu zo mu ji ta, da yake sharhin wani a cikin Al-Majmu' Sharhul Muhazzab. Hakan nan Imam Az-Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala a ƙarshen Siratun Nabawiyya.
Faslun fi da'watin nabi sallallahu alaihi wasallam ashirati ila Allah wa ma laqi min qaumihi. Abu Umar al-Qari ya kawo shi a cikin Mishkatul Masabih, akwai sharhi mai kyau a cikin Mirqatul Mafatih, za mu zo mu ji shi a cikin At-Tahdhib min Fitan, shine hadisi na 2372. Hakan ne ya sake kawo shi ma a cikin Sifatul Qiyamati wal Jannati wan Nar wa Bayan al-Ba'th wa Bada'il Wahyi, hadisi na 2846. At-Tabarani ya kawo shi al-Mujam al-Awsat, hadisi na 1971. Hakan al-Awdar na Shawkani, hadisi na 2511. Ar-Rahiq al-Maktum na Safina Mubarak Furi ya kawo shi a shafi na 81. Hadisin ya zo a Bukhari daga Anas, nan ruwayar Abi Hurairah ne. Mun kula? Ana Abi Hurairah ce a nan ba? Amma a Bukhari akwai ruwayar Anas. Yadda abin ya zo a ruwayar Anas shine hadisi na 2755. Anas yake cewa qala Nabi Abi Talha. Manzo Allah sai ya ce Abi Talha al-Ansari lamma jaa, lokacin da Abu Talha ya zo da gonar Sabairuha zai ba da ta kyauta, lokacin da Allah ya saukar lan tanalu birra ta tunfiqu mimma, sai ya zo da gonarsa lambun Sabairuha, ita yafi so, annabi ma yana santa. Dan in ka baro gidan annabi sallallahu alaihi wasallam zaka shiga masallacin manzo Allah, tana kusa da masallaci. Manzo Allah yana shiga cikin lambun ya sha ruwan lambun, manzo Allah yana da ganye mai kyau da sanyi, manzo Allah yakan zauna ya huta. To sai manzo Allah ya ce ara an taj'alha fil aqrabin. Manzo Allah ya ce ina ga da abin da yafi kamata shine ka ba da ta, ka ba Allah da manzo. Yace kwai na ba Allah da manzo. Allah ya ce ina ga ka ba da ta ga makusantanka. Suwaye ne makusantan mutum ɗin nan? Suwaye ne ashira takal aqrabina, danginka makusanta suwaye? Abu Talha sai ya ce af'alu ya Rasulullah, ya ce ya manzo Allah zan yi hakan. Fa qasama Abu Talha fi aqaribihi wa banu ammihi. Abu Talha sai ya raba lambun ma aqaribihi makusantansa wa bani ammihi da kuma ƴaƴan baffanninsa. Mu riƙe wannan maganar. Ibn Abbas sai ce lamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, ja'ala annabi yunadi, manzo Allah sai bai gushi sai yake shela yana kiran ya bani Fihir, ya ku bani Fihir, ya bani Addi, ya ku bani Addi, libuturi Quraishin. Manzo yana kiran wasu dangogin Quraishawa, wasu cikkuna na Quraishawa. Abu Hurairah sai yake cewa lamma nazalat wa anzir ashitakal aqrabin, qala annabi, manzo lokacin da Allah ya saukan masa da ka yi gargaɗi ga danginka makusanta, manzo Allah sai ya ce ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa. In kun kula a maganar Abdullahi dan Abbas, manzo Allah ya kira Bani Fihir, Bani Addi, ya kira wasu cikkuna, wasu gidaje na Quraishawa ko? Nan kuma sai Abu da yake cewa manzo Allah sai ce ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa. Shi sa Ibn Hajar a Fathul Bari mujallad na 5 shafi 555 sai yake cewa malamai sun yi saɓani game da su waye ne danginka makusanta. Ina da dangina ko? A dangina akwai makusanta. To su waye ne kai danginka makusanta wadda in yanzu a ce waƙafi kai, to waƙafin nan ran da ka mutu ya koma na danginka makusanta. Su waye danginka makusanta? An fahimci tambayar nan? Abu Hanifa sai yake cewa duk shine dukkan wani mutumin da tsakaninka da shi akwai haramci na aure min qibalil abbi, ta ɓangaren mahaifinka da kuma ɓangaren mahaifiyarka. Sannan amma idan aka zo ana fifitawa, to ana farawa da makusantanka dangin babanka ne kafin makusantanka dangin mamarka wanda tsakaninka da su babu aure. Wannan su ne danginka na makusanta. Mun gane? Kenan sai ka ce a gefen babana akwai waye? Na'am? Akwai baffanka, akwai gwaggwanka. Shi yasa manzo Allah ya sa Safiya a nan, kun kula? Safiya ammata ai gwaggwan annabi ce. Akwai gwaggwanka, akwai kakarka, mamar babanka. An gane ai, akwai kakanka, baban babanka. A gefen mamarka akwai mamarka. A wasu Sun ce ita ba ta cin al'aqarib, za mu zo mu ji. Akwai kakarka, mamar mamarka, akwai kakanka, baban mamarka, akwai innarka, ƙanwar mamarka da yar mamarka, shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai. Wannan shine fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Imam Shafi yake cewa abin da ake cewa danginka makusanta, ya ce shine dukkan mutumin da ka haɗa nasaba da shi, musulmi ne ko arne ne, mawadaci ne ko mai kuɗi ne, namiji ne ko mace ne, mai cin gado ko mara gado, in dai nasabar ka na kaiwa zuwa gare shi, ko da akwai aure tsakaninka da shi ko da babu aure, to wannan danginka ne makusanci. Yanzu sai mu ce kenan a maganar Imam Abu Hanifa za mu ƙara sai mu ce akwai ɗan baffanka, ko tunda ai danginka yana jininka yana kawa zuwa gare shi, an gane, akwai ƴar innarka, an gane, ai kai akwai ɗan ƙanwar kakarka, ƴar ƙanin kakanka ta wajen uwa da uba, ai duka wannan akwai aure tsakaninka da su, amma idan ana maganar danginka ai suna ciki. Imam Shafi ya ce abin yayi faɗi har ya kai ga haka. Al-Qastalani a cikin Irshadis Sari sharhin Bukhari sai ce in mun kula wannan hadisin hadisi ne mursal, saboda a ruwayar da muka karanto ne ta Anas, ya ce Anas lokacin da annabi ya wannan kiran, zan kawo su ruwayoyi sati mai zuwa, lokacin da manzo Allah ya wannan kiran, annabi fa yana garin Makka ne lokacin kafin ya hijira. Abu na farko, ko dai ba a haifi Anas ba, ko an haifi Anas amma yana ƙarami ba zai iya ba da wannan labarin ba, amma sai zai ba da labarin kamar na hakan nan Abu Hurairah shi ma kaga ai shekara uku manzo Allah, shekara uku rage manzo Allah ya rasa Abu Hurairah musulunta, ya ba da labarin abin da yake faruwa a garin Makka. To sai malamai suka ce ko dai sun samu labari ne daga bakin wasu sahabbai ko manzo Allah ne ba su labari. Kun ji wannan? Amma akwai ruwaya daga cikin At-Tabarani fil Awsat, na kawo ta dazu, nan ba shine hadisi na 1971. Akwai ruwayar Abi Umar al-Bahili cewa jama'a Bani Hashim, manzala ya tara Banu Hashimawa wa nisa'ahu da matansa wa ahlahu da iyalansa, wa fihi qala, ciki sai yake cewa manzala sai ce ya Aisha binta Abubakar, manzala sai ce ya Aisha yar Abubakar, wa ya Hafsata binta Umar, ya Hafsa yar Umar, ya Ummu Salama, ya Ummu Salama. Wannan yake nuna kenan a bayan wannan kissar ta faru a garin Makka, ta sake faruwa a ina? A Madina. Wadda ta faru a Madina, Anas zai yana nan abin ya faru, Abu Hurairah zai yana nan ta faru. Da hakan ka ɗauki ruwaya sai zama babu iskal. Amma kuma akwai matsala ta garin Madina daban ce, ya Aishata, ya Hafsa, ya Ummu Salama. Ta wannan kuma da muke kai, ya bari Abdi Manaf, ya Abbas, ya Safiya, ya Fatima. Kun gane wannan? Sai zamanto content da ke cikin wannan riwayar sun saba wa content da ke cikin wannan riwayar. Da ga yasa suka ce wannan riwaya ce mursal sahabi ne, kenan mursal ne na sahabi. Dan a garin Makka manzo Allah sai da hawo Safa ma tukunne ya kira sau ya kira wayannan tawagar ƴan uwan nashi. A ruwayar wannan hadisin da ke cikin Bukhari shine hadisin da yake cikin Allura Marjan, wannan wanda muke kai, shine hadisi na 2753, kuma yana cikin Muslim shine hadisi 206. Abu Huraira shi ma suka ce ruwayar sa mursala ce kamar da makaranta ta yanzu. Amma in mun kula, Annabi ya ce ya Fatima, ya Safiya, manzala ya shigar da ya Safiyata, ya Fatima, manzala ya kira Safiya gwaggwansa, ya kira Fatima ƴarsa, manzala sai ya kira danginsa makusanta, sai ya kira wasu reshe, ya dinga kiran budun wasu cikkuna na Quraisha, wadda a nan ruwayar babu, za mu kawo ta, tana cikin sharhi sunna na Al-Baghawi. Manzala ya kira wasu dangogi ma daban-daban. Wannan yake nuna maka kenan tunda Annabi a garin Makka ya kira wasu dangogi, ya kai bani wane, ya banu wane, ya banu wane, wannan dangogin ba sa Madina, suna kenan a ina abin ya faru? A Makka. Wannan yasa malamai suka ce tunda manzo Allah ya kira wa'annan dangogin, ya bani wane, ya bani wane, suka ce a ashira takal aqrabin, danginka, makusantanka, al-usul wal furu' duka suna shiga, da tushenka, iyayenka, kakanninka da suna shiga, rassanka, an gane ai, 'Ya'yanka, jikokinka duk suna shiga. Su da manzala ya kira wasu cikuna, wadda a cikunan kuma akwai wadda 'ya'yan maza ne, akwai wanda 'ya'yan mata ne. Ana fahimta wannan matsalar? Amma yanzu zan yi tambaya ai. Ibn Battal a cikin sharhinsa na Bukhari yayi wata magana daga Imam Malik cewa Imam Malik ibn Anas ya ce ɗan ‘'yarka, ‘'ya'yan ‘'ya'yanka mata ba sa cikin danginka makusanta. Ka gane tambayar ai? Kowa ya gane? ‘'Ya'yan ‘'ya'yanka mata ba sa cikin danginka makusanta. A iya sa su a danginka amma ba makusantanka ba ne. Jikanka na wajen ‘'yarka danginka ne amma makusancinka ba ne. Ashe ta aqrabin ba sa ciki. Ibn Qisar yake cewa shi a fahimtarsa ɗan ‘'yarka, ‘'ya'yan ‘'ya'yanka mata suna iya shiga danginka makusanta. Inji Ibn Qisar yayi raddi ma Imam Malik ibn Anas. Aka ce me yasa ka faɗa haka? Yace gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasan ibn Ali inna ibni hadha sayyidun, ɗana wannan shugaba ne. Kun gane? Amma ai ba ɗan ɗansa ba ne, ɗan ‘'yarsa ne. Kun gane? Sannan suka ce ita kuma uwa kamar yadda uba yana daga cikin tushenka, haka uwa ma ai ɗaya ce daga cikin tushenka. Idan har za a sa ɗan ɗanka saboda ɗanka tushenka ne ya samar da wannan yaron ya zama danginka makusanci, ɗan ‘yarka shi ma ai uwarsa ai tushenka ce. Uwa ai tushe ce. Mutum bai isa haifi shi kaɗai ba ai. Kamar yadda za ka yi tunƙaho da babanka saboda shi ne asalinka, haka za ka yi tunƙaho da mamarka ita ma ai asalinka ce. Kun yarda? Kenan sai mu juya wannan a sama. Usul kenan ba? To ka ɗauko wa'annan mamarka babanka ka juyo su dawo furo, za su zanto waye da waye? Ɗanka da ƴarka. Saboda yanzu ɗanka ai far'inka ne ai. Babanka asal ɗinka a can ya zo ya haife ka, kai kuma sai ka haifo ɗanka. Can asal nan faro. Mamarka ta haife ka, kai kuma sai ka haifo ƴarka. Mamarka asal ɗinka, ƴarka kuma ba. In kuka kula kenan abin da yayi saman nan shine ya zo ya faru a ƙasan nan. In ka juya abin kawai daga iyaye ne aka dawo ƴaƴa. Sai ya ce to ai mamarka haka ce. Yace idan muka duba cikin suratul hujurat ma aya ta 13, Allah cewa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mun halicce ku ne daga namiji da mace. Kenan namiji danginka ne, mace ma danginka ne, su ne iyayenka ba? To shikenan daga na aka halicce ku. To kai ma ka za mu ce ka halicce su ka haifo wasu kenan. Ka haifo wasu kai ma mace da namiji. Da haka shi yasa yadda namiji ke da kaso a cikin dangantaka makusanci, haka mace ma ke da kaso a dangantaka makusanci. Hakan nan Allah ya sake faɗa cikin suratul an'am aya 83 zuwa 85. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. Allah ya ce wa'annan su ne hujjoji muka ba Annabi Ibrahim ma mutanansa, narfa darajatun man nasha. Allah ya ce muna daga darajar wadda muka ga dama. Inna rabbaka hakimun alim. Lalle Ubangijinka mai hikima ne, mai cikakken sani ne. Wahabna lahu ishaqa. Allah ya ce mun ba wa waye? Annabi waye? Ibrahim da Ishaqa. Wa Yaquba, mun ba shi ɗa Yaquba. Yaquba ɗan Annabi Ibrahim ne? Jikansa ne, amma sai Allah ya ce wahabna lahu, sai muka hore masa muka bashi. Kullan hadaina, Allah ya ce dukkan su mun ba su shiriya. Wa nuha hadaina min qabl. Allah ya ce annabi Nuhu mun shirya da shi gabanin shi Annabi Ibrahim. Wa min zuriyatihi, daga cikin zuriyar waye? Annabi Ibrahim, Dawuda, akwai annabi Dawud, wa Sulaiman da Annabi Sulaiman, wa Ayyuba da annabi Ayyub, wa Yahya da annabi Yahya, wa Isa da annabi Isa, wa Ilyasa da Ilyasa, kullum min salihin, dukkan cikin nagartattun bayi ne. Annabi Isa ai ba dan dan Annabi Ibrahim, dan yar Annabi Ibrahim ne.
Tsatsan Annabi Isa bai taho ta ɓangaren namiji ba zuwa ga Annabi Ibrahim, ya taho zuwa ga ɓangaren Nana Maryam. Tsatsan tana ƙarewa ne zuwa ga Annabi Ibrahim ba. Kenan Annabi Isa ɗan Annabi Ibrahim ne amma ta ɓangaren me? Ya. Amma sai Allah ya ce wa habna lahu, sai aka sa Annabi Isa a cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim. Alfasi, me baka gane ba? Ka gane? Kowa ya gane? Ka ga Ibn Qisa da ya raddi mai Imam Malik yana da hujja ai. To yanzu duk wayannan ayoyin akwai wanda suke ganin ba su yarda ba. Malam ya ce tam. Oh, ba kai raɗan mace dangi makusanci ba ne. To bari mu ji hujjojinku. Akwai maganar Al-Hasan Al-Basri, ya ce bai yadda ɗan mace dangi ba ne, dangi makusanci ɗan mace baya ciki. Yace saboda ai akwai abin da ake cewa Abul haqiqa da Abul majaz, baba na haƙiƙa, baba na majazi. Mun sani Al-Hasan ibn Ali babansa na haƙiƙa shine waye? Ali ibn Abi Talib. Babansa na majazi ko manzon Allah. Yace hakan nan ma yake akan Annabi Ibrahim da Nana Maryam din. Babansa na baban shi Annabi Ibrahim baban Annabi Isa ne majazi ba haƙiƙa ba. Tsakanin shi ma da shi mutum dubu nawa. Ai manzon Allah da kanshi ma yana iya mana haka, ya ce utruku li abi. Ana magana da Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Manzala shi ce utruku li abi, ku ƙyale mun babana. Amma ya Al-Abbas baban manzo Allah ne majaz amma haƙiƙa? Majazi ba haƙiƙa ba. Da haka sai suka ce wannan ba baba bai na haƙiƙa. Kamar yanzu kamar kawunka. Shi wannan bai ka ce baba ina wuni? Babanka ne? Inda babanka mahaifi da kawunka suna zaune, yau ka tsuguna ka ce baba ina wuni, duka za su ansa ko ba za su ansa ba? Za su ansa, amma ɗaya haƙiƙa ɗaya majazi ne. Wannan babanka haƙiƙa shi haife ka, wannan babanka majazi saboda ƙanin mamarka ne ko wan mamarka ne ko ƙanin babanka ko wan babanka. Suka shi sa suka ce ba su yarda ba. Abu na biyu.
To shi ma baba yana cikin majazi mutumin da ya shayar da nan wannan yaro ya sha nono daga fahalinsa. Misali an mace ta haifi yaro uwansa daban.
Yawwa. Aha.
Sai shi yaron yake shan nono daga fahalin wancan.
Misali wannan na yi na haife ta?
Yawwa, yawa ka ta haifi wannan sai uwar ta yi aure kun rabu.
‘Yata ce? Sai uwar
Uwar yaron sai ta yi aure.
matata ce ko ‘yata ce?
Ina yanzu misali kana da mata.
Eh. Yawwa, jayyid. Eh.
Yawwa, to sai aka haifi yaro, ana haifansa sai kuka rabu.
Yawwa.
Sai ta yi aure.
Eh.
Sai ya zama shi wancan yana shayar da wannan yaron da na labarin fahal.
O, labanul fahal. Eh.
To shi yanzu ai shi wancan matsayin ubansa yake.
Eh.
Shi wannan wanda yake shayar da shi.
Mijin mamarsa.
Shi ma yana cikin majazi ko haƙiƙa?
Majazi ne mana. Majazi ne. Ai kwantar da hankalinka, za ma ka je su rikici yanzu.
Amma kuma malam kuma yana raba duk, yana hana dukkan wani aure auratayya tsakanin ka da
Eh, ai yanzu misali mijin matar da ta shayar da kai ai babanka ne majazi. Babanka yana haƙiƙa ko da ka sha nonon matarsa.
Na amma kuma ya hana aure tsakaninka da iyayenka.
Yau wato hana aure shi kuma ko da akwai lokacin da ubuwa majaziya take da tasirin da ba ta bari aure faru ba saboda jini da yake tsakani. Jini. A sannan suka ce kamar da ka san kaka uba ne majazi, hakan nan kawo, hakan nan. Suka ce kuma kiran da aka wa Annabi Isa a nan daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim, suka ce al-ittisa'a ne wat taglib. Ba wai ana gaya maka cewa Annabi Ibrahim baban Annabi Isa ba ne, a'a, an kawo shi a babin faɗaɗawa. An ka kula ai mutane da yawa aka kira a babin faɗaɗawa da kuma at-taglib, wanda Larabawa sukan yi irin wannan a uslubin su, sai a tattaro mutane da yawa a sa su a babin al-ittisa wa taglib. Misali kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa aya ta 11, yusikumullahu fi auladikum. Allah yana muku wasiyar rabon gado cikin ƴaƴanku. Allah sai ce auladikum, ƴaƴanku. Ai a cikin ƴaƴanka akwai ɗanka, akwai ɗan ɗanka, akwai ɗan ɗan ɗanka. Duka ƴaƴanka ne ai. Amma Qur'ani sai ce aulad, ƴaƴa. Yanzu kaga an saka wa'yancan ma dukansu a cikin ƴaƴa. At-tawsi' ne, kuma faɗaɗawa da buɗaɗawa. Suka ce wannan shine fara kan kisa Annabi Ibrahim da Nana Maryam. Ko da kenan ba ɗanka na tsatso ba, ɗanka da kai ka haife shi ba, zai ansa sunan ɗanka saboda ɗan ɗanka ne. Allah ya sa an fahimta. Misali in ka duba suratul Hashr aya ta 7, Allah ya ce ma afa Allahu ala rasuli, abinda Allah ya ba wa manzo Allah na fai'u min ahlil qura, daga garuruwa da aka yaƙa aka buɗe, falillahi, wannan fai'un na Allah ne, walin rasuli, da kuma manzon Allah. Sai Allah ya ce walizil qurba, da kuma makusanta manzon Allah. Anan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai raba wannan fai'un da aka samu daga garuruwa, manzon Allah sai ya ba wa a amamihi, Annabi sai ya ba wa baffanninsa Banu Abdul Muttalib da Banu Hashimawa, wanda kaga nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana karewa ne, tana kaiwa ne zuwa ga su wannan a amam baffannin nasa. In yanzu ka kira Aliyu bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin kaza, sai ka ce Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, kuna ji? Yauwa, sai ka ce misali Banu Hashimawa, duk inda ka ɗauko tsan Annabi sai ka ji an ce Banu Hashim, Abdul Muttalib Banu Hashim, Abi Talib Banu Hashim, an gane ai, Abbas Banu Hashim, Hamza Banu Hashim. Sai suka ce to manzo Allah da ya ba wa Bani Abdul Muttalib da Banu Hashim ne kenan danginka makusanta su ne danginka ta ɓangaren mahaifinka, danginka ta ɓangaren mahaifinka zuwa sama, da kuma ƴaƴanka ta ɓangaren ɗanka zuwa ƙasa, banda ɓangaren ƴarka mace. An gano wannan Hausar? Imam Al-Tahawi da wannan ya mutsin yayi yawa a cikin bayanin mushkil al-athar sai yake cewa kulluhum, ya ce dukka danginka ta ɓangaren babanka da ta ɓangaren mamarka, ƴaƴanka ta ɓangaren ɗanka, ƴaƴanka ta ɓangaren ƴarka, ya ce dukkan su danginka ne makusanta. Kowa yanzu a nan ko kula kowa bana da ayoyi ba? Yace to da azo ana ta rigima, wannan ya kawo aya, wannan ya kawo aya, wannan ya ce ƴaƴan ƴaƴa ba sa ciki, ƴaƴan ɗa ne suke ciki. Yace to kawai mu dawo mu ce danginka su ne duka waɗannan mutanen gaba ɗaya. Amma idan aka zo za a fara kula su waye danginka makusanta, sai a ce ɓangaren waye? Mahaifinka, babanka. Sannan sai a zo ɓangaren waye? A'a, ɓangaren babanka, asabanka ta ɓangaren babanka su ne number 1. Sai a zo ƴaƴanka da kai ka haife su, ƴaƴan ƴaƴansu kenan, jikokinka ta ɓangaren ɗanka, su za a fara zuwa da su next. Sai a zo a ce to kuma sai ɓangaren mahaifiyarka, an gane, sai a ce ƴaƴan ƴarka. In yanzu misali a ce na bar waƙafin wannan lambun ko wannan kamfanin, ce na bar shi waƙafi ne, to idan akwai dangi, idan akwai ɓangaren babana, asabana, to su ne a farko. Kun gane sannan? Yawwa, su da ƴaƴan ƴaƴana maza su ne farko. Idan aka ce to duka waɗannan sun ƙare a duniya, sai a ce ai ga nan ɓangaren mahaifiyarsa da kuma ƴaƴan ƴaƴansa mata, ya to su su zo na biyu. Kuma ko rabawa za a yi sai waɗannan sun fara samu, sannan abin da ya rage a rabawa waɗancan guntu. Amma duka sun shiga ko ba su shiga ba? Amma yadda ka sarraban gado akwai wanda ya fi kusa da kai akan wani ai. Idan yanzu ka je ka yi kisa na ganganci, a kisan kuskure afwan, waye za su biya maka diya? Asaba ba, dangin babanka maza su za su je su biya maka diya, kai koma gefe za ka kalle su, sun fi ka kusa kenan. Eh mana. Al-Hafiz al-Aini a cikin Umdatul Qari sharhin Bukhari yake cewa Allah madaukin sarki a cikin Suratul Baqara aya ta 215 Allah ya ce yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayanka wayya za su ciyar. Qul ma anfaqtum min khair, Allah ya ce da abin da kuka ciyar na alkhairi na dukiya, farko sai Allah ya ce falil walidain, a ba wa iyaye, wal aqram wal aqrabin, makusanta. Ku ji wannan ayar, yaya za a ciyar? Sai Allah ya ce duk abin da za ku ciyar na alkhairi to ku ba wa iyayenku, wal aqrabin sai ku ba wa makusantanku, wal yatama marayu, wal masakin da miskinai, wa ibn sabil da mai tafiya da guzurin shi ƙare. Shi sai ya ce a fahimtarsa iyayenka, mamarka da babanka ba sa cikin danginka makusanta.
Ayar ta yi kuma ta yi ba? A duk abin da za ku ciyar, Allah ya ce ku ciyar da shi falil wa ma faqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina. Kenan tunda sai yake cewa duk lokacin da aka yi adafin wani abu a bayan an kawo wani abu, ya ce to shi wannan daban, wannan daban. Alwalidain iyayenka daban, alaqrabin daban. Danginka makusanta su ba fa iyayenka ba ne. In za ka yi waƙafi yanzu amma danginka makusanta, iyayenka ba sa ciki, su iyayenka za ka ware musu nasu daban ne, ba za ka sa su a waƙafi ba. Malam, baka gane ba? Ga ayan nan. Iyaye falil walidaini wala, yanzu ka yadda al'aqrabin daban, ka yadda marayu daban, da Allah ya ce al'aqrabina wal yatama wal masakini wa ibn sabil, duk wayannan daban-daban ne, ka yadda? To falil walidaini shi ma daban kenan ai. Ka yarda? Sai ce ba sa ciki. Yace wa kadhalika, Abu Hanifa ya ce wa kadhalika la yadkhulu jaddu, hakan nan kaka shi ma bi manzilatil abbi, kaka yana gurbin uba ne ai. Wal jadda, kaka bi manzilatil ummi, tana ɓangaren uwa ne. Yace da haka da kakanka da kakarka da babanka da mamarka, su ana maganan danginka makusanta, su sun wuce wannan matsayin, su iyayenka ne, su ba danginka makusanta ba ne, iyayenka ne su, da haka su ba sa cike. Cewa hadha huwa sahihu, ya ce wannan ce magana kuma fi inganci. Ana ce lissafa mana danginka, Barnawi, in aka ce ka lissafa danginka, zaka sa babanka a ciki? Baya, babanka baya ciki ai, ba danginka ba ne, babanka babanka ne ai. Aka kala ko baba dangi ne? Baba ai babanka ai shi asal ɗinka ne, shi tushenka ne. Ka gane? Da haka a ƙarami sai ka fara to akwai baffana, akwai kawuna, akwai ɗan ɗana, akwai ƴan ƴar ƴata, wannan su ne danginka, amma su iyayenka wa'annan asal ɗinka ne, su sun wuce danginka. Imam Tahawi ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce kira dangin shi makusanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga kiran budun. Wannan budun din manzo Allah ya kira al-ajdad ne, Banu Fihir, Banu Hashim, Banu waye. In kula ai manzo Allah bai ce Banu Abdullahi ba ai. Ya nuna kenan su wayannan asal ɗinka ne, su in ana maganar dangi su sun wuce a ce su dangi. An gane ai. Bahaushe ma me yake cewa? Kawu dangin banza. Amma ba za ka taɓa ji an ce baba dangin? Ai ba zai yiwu ba ai. Babanka asal ɗinka ai. Ba za a ce ɗa dangin banza ba, saboda ɗanka ai fara ɗanka ne ai. Kana iya yin baram-baram da kawunka, baram-baram da babbanka, ka rayu free, amma ba za ka ce bari yi baram-baram da babana ba. Ka gane? Shi baba asal ɗinka ne. Da haka shi a babin danginka shi ya wuce wannan dangin, shi daban ne. Ibn Qasim ya ce la tadkhulul ummu fi zalika, mamarka ma bata cikin danginka. Allah ya ce wa ma faqtum min khairin falil walidaini. Duk abin da aka ce aka yi ka fara da iyayenka tukunna, ka sallami mamarka, ka sallami babanka, wal aqrabin, sai ka je maganar danginka. Kenan su din ba sa cikin danginka, su sallaman su daban ne. Ba za ka ce to dangina duk ku taru gobe da safe a gidana ƙarfe 10, zan na dawo hajji, zan ba wa kowa abin da zai yi cefanen sallah da shi, ana gobe sallah. Kana tsammanin babanka da mamarka su zo? Na'am? Kenan su iyayenka daban ne. Kenan mamarka ba ta cikin dangi, ita tana cikin iyaye ne, tana cikin falil walidaini ne. Eh, ita tana cikin falil, ita a magana falil walidaini, wa ma anfaqtum min khairin falil walidaini. Allah ce ka fara da iyayenka, ka je ka salam mamarka. Idan kana da 50,000 sai ka ce mama ga 40,000. Ko kuma malamai suka ce da za ka yi sai ka ce baba, sai ka irga 50,000 pat pat pat, da 50,000 kawai yanzu, subhanallahi. Mama, baba, ga 10,000. Nawa za ka mai da aljihu? Sai ka ce mama mu shiga ɗaki. Akwai matsala? Oh. Sai ka ce mama mu shiga ɗaki, ina zuwa. Ka san me yasa iyaye suka ce kar ka bata a gaban babanka? In ka ba wa babanka misali 10,000, sai ka ba mamarka 30,000, ka yi aiki da hadisi ba, babanka sai ya ji zafi. Ummuka, summa ummuka, summa ummuka, summa abuka. Suka ce dole ka fifita dan Allah ya fifita ta uku, amma kar ka ba da a gaban baba dan zai ji haushinka. Ce kai kai, Kai zo nan. Kawo ki mana hannun naki. Ita yin cefane ne? Ba ta yin cefane ai. To da haka su iyaye, tambayar ka ko bari mu gama.
Tambayar da nake kamar yanzu iyaye ne aka ce ba sa cikin dangi ba.
Eh. Eh.
To kenan har da kakanni.
Shine nace ai ya ce wal ajdad, aljaddu abun.
To amma nasiri yana cikin dangi.
Na'am.
Kamar ƴaƴanka zuriya suna cikin danginka.
Ɗanka na tsatso, ɗanka na tsatso fara ne. Shi baya cikin al'aqrabin, baya cikin dangin makusanta, amma ɗan ɗanka dangi ne. Ka gane? Ɗan ƴarka bayan ɗan ɗanka to shi ma ya zo dangi ne. Shi yasa Allah ya ce to in za ku ciyar da alkhairi, Allah ya ce ku fara da iyayenku sannan a je dangi. Kaga kenan su iyaye ba sa cikin dangi. Su ne tushen ka, da haka sai ka je ka sallame su, sannan sai ka zo ka tara dangi, sannan sai ka je ga marayu, sai ka je ga miskinai, sai ka je ga ibn sabil. An fahimci aya sosai kuwa? Yawwa, kawai ne tashi da wani tunani daban. Muhammad An-Nur Kashmiri a cikin littafinsa Faidul Bari sharhin Bukhari yake cewa kai jaran niza'u fi ta'ayini manhumul aqarib. Yace an samu turka-turka da ja'in ja da cece kuce akan waye dangi. Ai kun je zama ta cece kucen ai. Yace wa hadha mimma la yumkin ta'ayinuhu. Yace wani abu ne wanda gaskiya aka ce waye danginka makusanta, ya ce wani abu ne da yana da wahala ka iya ware su wane su wane su wane, to banda wane banda wane banda wane. Yace annahu mukhtalafun bi ikhtilafil asr. Yace saboda wani abu ne da zamani yakan canza shi. Alhaji, yanzu misali a zamanin mun nan sai muka ce waye danginka, su waye zaka lissafa mana? Kawunka danginka ne? A ka bar maganan karatu, al'adar waje mai ta nuna. Kawunka danginka ne? Yawwa, babbanka danginka ne? Yanzu yaron da yake gidanka, wannan yaron, wannan wanda yake zaunan nan, me sunanka? Kabiru, danginka ne? A ba dan yarka ba ne? Misali in dan yarka ne, danginka ne? Dan Ibrahim danginka ne? Kana da ƙanwa, ɗanta danginka ne? Kana da ƙani kowa, ɗansa danginka ne? Kakanka yana da ƙani, ɗansa danginka ne? Eh. Kun ji? Kun ji ba? Me yasa ya mana wa'annan bayanan? Al'adar mu. Al'adar Bahaushe. Shi kawai duk wanda yake da jini da shi ya haɗa da wane da idan ka je ƙauye duk ƙauyen dangi ɗaya ne. Akwai wanda jini ya haɗa, akwai wanda aure ne ya haɗa, akwai wanda maƙwabtaka ce ta haɗa, akwai wanda makwabtakan gona ne ya haɗa. Ai kakan kakana ya taɓa auren ƙanwar kakar mamarsu. Kun gane? Sai a ce wani ɗan uwana ne. Kun kula? To shi yasa Anwar Kashmiri ya ce wannan saɓanin kowa yana da ayoyinsa kuma kowa kun ji ya ja ya riƙe. Ya ce to mu dawo al'adar mutane kawai. Abin da ku al'adar kuka ɗauka su ne danginka, har a wajen Allah su ne danginka, kyautata musu. Ka ce su ne danginka. Sai ka ce to amma a dangin akwai wanda kai ka san wane ya fi kusa da ni akan wane, wane kuma ya fi kusa da ni akan wane. Idan kana da ɗaki guda ɗaya a gidanka, yaro ɗaya zaka bayar, ka ce a wane ya haƙuri ka je ka gidan wane, shi wane shi ya kamata ya zauna a ɗakin. Me ka nuna? Wannan ya fi kusa ne akan wane, amma duka danginka ne ba? Inda yanzu babu wanda zaka ce a to zo ka zauna mana ɗakin babu komai. Kun gane karatun? To shi yake ci abin da al'adar waje ta nuna, ya ce kawai mu ce shine dangi. A Ibn Hajar da ya tashi faɗaɗa abin ma, da ya ga rikicin yayi yawa a cikin Fathul Bari mujallad na 5 shafi 257, sai ya ce kai danginka makusanta, ya ce su ne al'ashira, danginka duka. Saboda ai mun akwai ta riwaya da na karanta a Bukhari 2753 hadisin dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah ko, sai ce manzon Allah da ya ce da Abu Hurairah cewa wa anzir ashirataka alaqrabin, kai gargaɗi ma danginka makusanta. Manzon Allah sai ya kira Quraishin. Quraishin ai kaga ashira su ce gaba ɗaya ba. Yace to duk danginka gaba ɗaya, duk tsawon shi, duk faɗinsa, duk nisansa, ya ce duka suna cikin danginka. Wal murad bil ashira hum quraishun. Yace ai manzo Allah da ya tashi dangin sa ma sai ce quraishawa kawai. Kaga kinan gaba ɗaya abin yayi faɗi. Yace fala yaktasidu zalika bil aqrabi minhum dun al ab'ad. Yace idan ana maganan danginka kuma Ba za ka keɓanci wani makusanci akan wani nesa ba. Daka amma dai akwai fifikon na kusa akan na nesa. Shi wannan shi yafi cancanta. Yanzu aka ce mota ce ƙwaya ɗaya zaka bayar. Ga ɗan ɗanka, ga ɗan ƴarka. Wa za ka ɗauki mota ƙwaya ɗayan nan ka ba wadda zuciyarka za ta nutsu da shi? Ɗan wa za ka bawa? Ɗan ɗanka mana. Shi wanda ya ji ba yana da uba ba? Ai kai wani yaron kai ne ubansa. Ɗan ɗanka ne babansa. Ko kun gane sannan? Idan ɗanka ya mutu, ƴaƴansa kai kaka wajibinka ka riƙe. Ɗan ƴarka sai ka ce a kai gidan baban ma babansu. Kawai mu ne muke riƙewa, amma ba wai shari'a ce mu riƙe ba, dole ba ne. An gane? Wanda kuma shine ikhtiyar na Shaukani Sinal Awdar, mujallad na 6, shafi na 38. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.